You, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear
I, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear
that you will faithfully execute the office of President of the United States
that I will faithfully execute the office of President of the United States
and will, to the best of your ability,
and will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend the Constitution of the United States.
preserve, protect, and defend the Constitution of the United States.
So help you God.
So help me God.
All right.
Vice President Johnson, Mr. Speaker, Mr. Chief Justice, President Eisenhower, Vice President Nixon, President Truman, Reverend clergy, fellow citizens. We observe today not a victory of party, but a celebration of freedom, symbolizing an end as well as a beginning, signifying renewal as well as change. For I have sworn before you and Almighty God the same solemn oath our forebears prescribed nearly a century and three quarters ago. The world is very different now, for man holds in his mortal hands the power to abolish all forms of human poverty and all forms of human life. And yet the same revolutionary belief for which our forebears fought are still at issue around the globe. The belief that the rights of man come not from the generosity of the state, but from the hand of God. We dare not forget today that we are the heirs of that first revolution. Let the word go forth from this time and place to friend and foe alike that the torch has been passed to a new generation of Americans born in this century, tempered by war, disciplined by a hard and bitter peace, proud of our ancient heritage, and unwilling to witness or permit the slow undoing of those human rights to which this nation has always been committed and to which we are committed today at home and around the world. Let every nation know, whether it wishes us well or ill, that we shall pay any price, bear any burden, meet any hardship, support any friend, oppose any foe, to assure the survival and the success of liberty. This much we pledge and more. To those old allies whose cultural and spiritual origins we share, we pledge the loyalty of faithful friends. United, there is little we cannot do in a host of cooperative ventures. Divided, there is little we can do, for we dare not meet a powerful challenge at odds and split asunder. To those new states whom we welcome to the ranks of the free, we pledge our word that one form of colonial control shall not have passed away merely to be replaced by a far more iron tyranny. We shall not always expect to find them supporting our view, but we shall always hope to find them strongly supporting.
Their own freedom, and to remember that in the past, those who foolishly sought power by riding the back of the tiger ended up inside. To those people in the huts and villages of half the globe struggling to break the bonds of mass misery, we pledge our best efforts to help them help themselves for whatever period is required, not because the communists may be doing it, not because we seek their votes, but because it is right. If a free society cannot help the many who are poor, it cannot save the few who are rich. To our sister republic, south of our border, we offer a special pledge to convert our good words into good deeds. In a new alliance for progress, to assist free men and free governments in casting off the chains of poverty. But this peaceful revolution of hope cannot become the prey of hostile powers. Let all our neighbors know that we shall join with them to oppose aggression or subversion anywhere in the Americas. And let every other power know that this hemisphere intends to remain the master of its own house. To that World Assembly of Sovereign States, the United Nations, our last best hope in an age where the instruments of war have far outpaced the instruments of peace, we renew our pledge of support to prevent it from becoming merely a forum for invective, to strengthen its shield of the new and the weak, and to enlarge the area in which its writ may run. Finally, to those nations who would make themselves our adversary, we offer not a pledge, but a request that both sides begin anew the quest for peace. Before the dark powers of destruction unleashed by science engulf all humanity in planned or accidental self-destruction. We dare not tempt them with weakness, for only when our arms are sufficient beyond doubt can we be certain beyond doubt that they will never be employed. But neither can two great and powerful groups of nations take comfort from our present course, both sides overburdened by the cost of modern weapons, both rightly alarmed by the steady spread of the deadly atom, yet both racing to alter that uncertain balance of terror that stays the hand of mankind's final war. So let us begin anew, remembering on both sides that civility is not a sign of weakness, and sincerity is always subject to proof. Let us never negotiate out of fear, but let us never fear to negotiate. Let both sides explore what problems unite us instead of belaboring those problems which divide us. Let both sides, for the first time, formulate serious and precise proposals for the inspection and control of arms, and bring the absolute power to destroy other nations under the absolute control of all nations. Let both sides seek to invoke the wonders of science instead of its terrors. Together, let us explore the stars, conquer the desert, eradicate disease, Of the earth, the command of Isaiah to undo the heavy burden and let the oppressed go free. And if a beachhead of cooperation may push back the jungle of suspicion, let both sides join in creating a new endeavor, not a new balance of power, but a new world of law, where the strong are just and the weak secure and the peace preserved. All this will not be finished in the first 100 days, nor will it be finished in the first 1,000 days, nor in the life of this administration, nor even perhaps in our lifetime on this planet. But let us begin. In your hands, my fellow citizens, more than mine, will rest the final success or failure of our cause. Since this country was founded, each generation of Americans has been summoned to give testimony to its national loyalty. The graves of young Americans who answered the call to service around the globe. Now the trumpet summons us again, not as a call to bear arms, though arms we need, not as a call to battle, though in battle we are, but a call to bear the burden of a long twilight struggle, year in and year out, rejoicing in hope, patient in tribulation, a struggle against the common enemies of man, tyranny, poverty, disease, and war itself. Can we forge against these enemies a grand and global alliance, north and south, east and west, that can assure a more peaceful life for all mankind? Will you join in that historic effort? In the long history of the world, only a few generations have been granted the role of defending freedom in its hour of maximum danger. I do not shrink from this responsibility. I welcome it. I do not believe that any of us would exchange places with any other people or any other generation. The energy, the faith, the devotion which we bring to this endeavor will light our country and all who serve it. And the glow from that fire can truly light the world. And so, my fellow Americans, ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. My fellow citizens of the world, ask not what America will do for you, but what together we can do for the freedom of man. Finally, whether you are citizens of America or citizens of the world, ask of us here the same high standard of strength and sacrifice which we ask of you. With a good conscience, our only sure reward, with history the final judge of our deeds, let us go forth to lead the land we love, asking his blessing and his help, but knowing that here on earth, God's work must truly be our own.
Tarba mai kyau kenan.
Allah,
Gaskiya.
shi yasa nake so ki shirya mata wata tarba irin wacce baki taɓa yi min ba.
Mijina ai ba sai ka faɗa ba. Zan iya wa Umma abu, kai ban yi maka ba. Umma kuma na ɗauke ta tamkar mahaifiyar da ta tsuguna ta haife ni. Haka nake ɗaukan Umma. Don haka, kada ka samu damuwa. Kai kaɗai ne fa ƙwallin ƙwal ka zaɓe ni a matsayin in zama uwar 'ya'yanka.
Gaskiya ina cikin jin daɗi mara misaltuwa. Shi yasa na zaɓe ki a matsayin wacce nake so.
Gaskiya ne mijina. Na ji daɗin wa'innan kalaman da suka fito daga bakinka kuma na gode.
Nafisa, same ku lafiya?
Mama, wallahi lafiya ƙalau mama, an dawo lafiya.
Gashi kin zo baƙunta kuma ban samu zama mun ɗan saba da juna ba, tafiya ta kama ni. Kin san abinka da 'yan kasuwa ba zama muke yi ba. In ce ko dai yana baki kulawa yadda ya kamata.
Wallahi.
To yayi kyau, to da Allah na ji daɗin wannan kalma da kika faɗa cewa kina samun kulawa, da Allah shi ma ki dinga bashi kula, kin ga shi kaɗai na mallaka. Ba da kowa duk duniya sai Sadiq. Da Allah yadda yake kula da ke, ke ma ki dinga kula min da shi, kin ji? Ina Sadiq ɗin ne?
Abokanan kasuwancin shi ne suka kira shi ɗazun nan. To amma saboda ya san da zuwanki, ya ce ba zai jima ba, yanzu zai dawo. Yanzu za ki gan shi insha Allah.
Assalamu alaikum. Umma.
Ah, Sadiq yanzu ake cewa kuma ka fita.
Wallahi Umma na je Usaini ne ya kira ni ya ce min kaya sun shigo. Shi yasa na ce bari in yi maza in gudu gudu sauri sauri. Sau na san kina kan hanyar shigowa gida. Ashe ma hakkin shigo.
Ai da ka yi zaman kama, ka yi abun nan ɗinka, in na tafi ma ba sai ka same ni gida ba? A? To yaya kasuwancin?
Ya. Wallahi Umma alhamdulillah. Nafisa, ya na ga ko ruwa baki kawo Umma ba. Bayan alhali ga full take da ruwa da kuma lemuka a cikin ɗakin nan. Amma ko ruwa ki rasa kawo Umma, Umma na ce ba.
A kaga, ni ba kuwa ce a nan gidan? Sai an kawo min wani ruwa ko lemo ina buƙata sai in ce a kan yanzu fa na fito daga gida. Ba ni da yunwa, ba ni da kishirwa, an kawo ma haka za a ɗauke shi.
Haba.
Saboda haka ba Sadiq. Kwantar da hankalinka, yaushe yarinyar nan ta saba da ni. Wannan fa kusan shi ne karo na biyu fa da ta gani. Ba wani saba muka ba, in muka saba sai dai mu ci kwano ɗaya ma. Ba wani abu. Na ruwan Nafisa. Kuna nan ƙalau. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Nafisa?
Mai na yi ne?
Lafiya lau. Na gajiya lau. Na ganki da gyale bakin ki kai?
Zan fita ne.
Za ki fita ina kuma Nafisa? Na ga mijinki baya nan, ni ma ta ne bari in zo in duba ki ko da wani abu da kike buƙata. Ko kun yi waya da shi ya miki izinin ki fita?
Au. Dan zan fita unguwa sai na tambaye shi?
Nafisa, mijinki ne fa, zamansa kike yi a nan gidan, a ƙarƙashin ikonsa kike, kuma shi kenan sai ki fita ba da izininsa ba?
A'a, kin ga dakata mama. Wannan tun zamanin ku ne iyaye da kakanni. Ko haka shine ka'ida?
Kuma jibi ɗan gyalen da yake jikinki Nafisa. Kina mata aure sai ki fita da wannan gyalen.
Da Allah umma kin ga dakata. Ki nemi irin wannan zancen. Ha kawai tsohuwa sai sa ido.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama abin da yake faruwa a gidan Sadiq kenan? Yan Sadiq, ashe dama irin rayuwar da kuke ciki kenan da kai da matarka a gidan nan? Amma ka ɓoye min kwata-kwata ka ƙi ka gaya min? Ashe yanzu da ba dan na sa ido na gani da idanuna ba, shikenan haka za ku yi ta zama har sai ta gama illata ka tukunna?
Wace irin rayuwa ce wannan? A ce kana da mace a cikin gidanka a matsayinka na magidanci bata san ta girka maka abinci ka ci hankali kwance ba, bata san ta gyara gida ba, bata san ta nemi umarni ka ba ta sanan ta aikata abu sai dai ta ɗauki gyale ta fice ta inda ranta yake so. Ya sunan wannan matar to?
Ki yi haƙuri Umma. Zan lamunci kowanne irin abu, amma ba zan lamunci abin da za a ci mutuncinki ba.
To ni ma ba zan lamunci ta kassara ka ba. Wannan haƙurin naka yayi yawa. Ba zan sa ido har sai ta illata ka ba kai kaɗai na mallaka. Gaskiya ba zai yiwu ba. Dole ne ka san matakin da zaka ɗauka. Gaskiya ba zan yi ba yanzu za ta girbe abin da ta shuka.
Tunda ta shuka,
Shine nace ai ina so ta girbe shi. Yawwa. Yanzu tana ina? Ba ta nan ba?
ki yi haƙuri Umma. Insha Allahu zan samu mafita a cikin wannan al'amarin.
Ka gani, ta zama ita ce mijin kai ne matar domin miji ya fita mata tana cikin gida. Wannan wani irin aure ne? Ka je ka nemo wacce ta san mutunci ta san darajar aure wacce ta gaji yadda ake zaman aure a gidansu ka auro ta a nan gidan. Amma dai ba Nafisa ba. Nafisa daga yanzu zaman ta ya kare a gidan nan. Kar da cikin gidan nan tarar da ita a nan gidan. Wallahi ka sake ta na baka izini. Dan ba za ta sa mana hawan jini daga ni har kai ba.
Ina ciki ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne abin da kike nema. Shi ne abin da kike so a yi miki. Kuma dan an miki, menene na kuka? Ke kika nemi saki. Abu ne wanda kika daɗe kina nema. Ga shi yau an miki. Sai ki ɗauka. Ki kuma tashi ki shiga ɗaki. Ki kwaso iya kayan da kika san naki ne. Ki tafi gidanku.
Amma ba ni wa matana irin wannan abin da kake musu. Hakan ba yana nufin wai ina cutar da su ko ina zaluntar su ba, a'a. Kowane abu da nake yi a rayuwata akwai lokacinsa. Akwai lokacin mata, akwai lokacin sana'a. Wanda kai gabaki ɗaya ka tattara al'amuranka gaba ɗaya ka mai da shi kan matarka. Har kasuwa fa ƙin zuwa kake a kanta. Wannan shine duk abin da nake ta nuna maka. Amma ga shi yau wa gari ya waya.
Na tsani mata.
A'a, ka daina faɗar haka. Ba dukkan mata ne suka taru suka zama ɗaya ba. Dole a cikinsu akwai nagari.
Ba na tsammanin akwai wata ƴa mace da zan ƙara yadda da ita faɗin duniyar nan.
A'a, kar ka ƙara faɗa kamar yadda na gaya maka a baya.
Mata ba su yi ba. Dukansu halinsu ɗaya.
Kalmar ka ta yi zafi. Kakka ɗaukai ma abin da suke faɗa a kanmu maza mana, da suke cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. So a mata akwai mutanen kirki, akwai na banza, ba dukka ne suke mutanen banza ba. Ina so ka sauka daga kan wannan aƙidar taka. Kana nan in kana addu'a Allah zai kama mace ta gari wadda wani ƙyale-ƙyale na san wannan Nafisan duk da kake faɗa wataƙila farin ƙyale-ƙyalen farin da ka gani a tare da ita shi ya ja ka. So amma in ka tsaya kai addu'a Allah zai kama wadda take ta gari ba tare da wannan abin ba.
Ta yi min illa a cikin zuciyata, ta yi min illar da ba zan iya ramawa ba. Amma na rabu da ita, rabuwa ta har abada.
Shi ne abin da ya fi gaskiya.
Tabɗi. Lalle labarin ki bashi da daɗi. Yanzu haka zaki zauna kenan?
A gaskiya haka zan zauna. Don ba zan ƙara aure a rayuwata ba.
Tabɗi. Ai ko idan kin ga kin samu lafiya, Sai kin je kin roƙi tuba a wurin Allah Subhanahu wata'ala da kuma ki koma can wurin mijinkin ki nema tuba, a nan ne za ki samu abin da kike buƙata.
Tabbas, kin bani shawara mai kyau, kuma hakan zan yi, insha Allah. Na gode.
Allah ya taimaka.